الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون. ولتصغى إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة وليرضوه وليقترفوا ما هم مقترفون. أفغير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم إليكم الكتاب مفصلا والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق فلا تكونن من الممترين. وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau Litinin 20 ga watan Ramadan, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wadda ya yi daidai da ranar 9 ga watan 3, miladiya 2026. Muna godiya ma Allah Maɗaukakin Sarki da ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Ibrahim Bako, wadda yake daura da Majalisar Dokoki ta Jihar Bauchi, don ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma, wadda jiya mun kammala Suratu Sajada. Yau insha Allahu za mu shiga sabuwar sura, ita ce Suratul Ahzab. Kafin mu shiga cikin tafsiri, kasantuwar muna daf da shiga goman ƙarshe na watan Ramadan, yau muna 20 ga wata, daren da zai zo gaba dare ne na 21, ɗaya daga cikin dararen da ake tsammanin kasancewarsa daren Lailatul Qadari. Akwai ƙa'ida na malaman usulul fiqh da suke cewa wala yajuzu ta'khirul bayani an waqatil haja, baya halatta a jinkirta bayani a lokacin da ake buƙatan bayanin.
Kasantuwar da mu shiga waɗannan kwanaki masu tsada mafiya falala, ya kamata mu ɗan tunatar da junanmu kan ababen da mun san su a baya, sai dai don a ƙara tunatar da mu. Hadisi ya inganta cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Ummuna Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance iza da khalal ashru, idan goman ƙarshe ya shigo na Ramadana, wannan daren da ke gabanmu kenan, shadda mi'izarahu, yana ɗaura ƙwarjallansa, kinaya ne na ba shi ma da lokacin da zai yi jima'i da iyalansa. Wa ahya lailahu, annabi yana rayar da daransa gaba ɗaya da ibada. Wa aiqaza ahlahu, kuma annabi yana tayar da iyalansa su tashi su yi ibada a cikin waɗannan kwanaki masu falala don su dace da daren Lailatul Qadari. An tambayi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, shin da goman farko na watan Zulhijja, ai da goman farko na watan Zulhijja haka ne, da goman ƙarshe na watan Ramadana, wanne ya fi wani falala? Sai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce idan yini ake magana, yini daga bullowan alfijir zuwa faɗuwar rana, in shi ake magana, to ko shakka babu goman farko na watan Zulhijja su suka fi falala, domin a cikin yinin ne ake tsayuwan Arfa. Kuma annabi ya ce alhajju Arafa, aikin hajji gaba ɗaya shine tsayuwan Arfa. Ya ce amma idan darare ake magana ba yini ba, to ko shakka ko kokwanto babu, dararen goman ƙarshe na watan Ramadana su ne suka fi falala. Da haka waɗannan kwanaki da za mu shiga, yinin suna da falala, amma dararen sun fi falala. Shi yasa manzon Allah yake rayar da daren gaba ɗaya. Ka yi ƙoƙari ka yi ibada sosai a cikin waɗannan kwanaki, in ya so da rana sai ka biya bashin bacci da ake binka, domin bacci shi ma wani nau'i ne na samun lafiya, ta yadda in mutum ya zanto baya yin bacci fa zai iya samun matsala. Domin ana buƙatan in shekarunka kaza ne ana buƙatan ka yi baccin awa kaza, ɗan shekara kaza ana buƙatan ya yi baccin awa kaza, kamar da likitoci suke ba da shawari. Da haka annabi sallallahu alaihi wasallama yana rayar da waɗannan kwanaki masu albarka na goman ƙarshe na Ramadana don neman daren Lailatul Qadari. Manzon Allah ya ce ku nemi Lailatul Qadari a goman ƙarshe cikin mara na Ramadana, ko daren 21, ko daren 23, ko daren 25, ko daren 27, ko daren 29. Waɗannan kwanaki guda biyar, darare guda biyar na mara na goman ƙarshe, a cikinsu ne ake sa ran ɗaya ya zanto daren Lailatul Qadari. Ɗaya daga cikin magabata ya ce insha Allahu idan ka rayar da goman ƙarshen gaba ɗaya da ibada, in Allah ya yarda ka dace da daren Lailatul Qadari, wanda ya fi alkhairi sama da watanni 1000. Watanni 1000 shine shekaru 83 da wata 4, kamar yadda Ibn Kasir ya kawo. Ka dace da ibada a daren Lailatul Qadr kadai ya fi alkhairi sama da ibadan da za ka yi na shekara 83 da wata 4. Mu ko yanzu ba kowa yake samun wannan gara ɓasa ya kai shekara 80 ba. Galibi shekarunmu daga 60 ne zuwa 70. Annabi ya ce a amaru ummati, shekarun al'ummata ma baina 60 ila 70, daga 60 ne zuwa 70. Wa aqalluhum man yajuzu zalika, kaɗan ne cikin al'ummata suke wuce shekara 70, amma yawanci a wannan tsakanin ake rasuwa. To ga dama ta samu, gagara basa ya samu, ka rayar da goman ƙarshe na Ramadana, insha Allahu ka dace da wannan falala. Malamai suka ce daren Lailatul Qadari mu kaɗai Allah ya mana kyautansa, saboda mu al'umman ƙarshe shekarunmu bai da tsawo irin na al'ummar da suka gabace mu.
Al'ummar da suka gabace mu sukan yi shekara 2000, 3000, 4000. Kaga ba za ka haɗa ibadansu da ɗan shekara 60 ko 70 ba. To amma sai Allah yake ba mu bonus na wani ibada ɗan takaitacce da za ka yi, amma a baka lada na shekaru masu tarin yawa, saboda Allah yana so mu riske su a falala da lada har ma mu tsere su. Da haka dan Allah mu daure, duk abin da zai shagalar da mu a waɗannan kwanaki masu albarka mu nisance shi. Kira na musamman ga iyayena mata, don girman Allah a nisanci tashan Arewa 24 da sauran tashoshi da suke shagalar da mata daga sauraron tafsirai na Alkur'ani mai girma, su shagalar da su daga zikiri, su shagalar da su daga karatun Alkur'ani mai girma, su shagalar da su daga salloli na nafilfili. Mu yawaita ibada a waɗannan kwanaki masu albarka. Idan mutum ya ɗanɗani zaƙin ibada a cikin waɗannan kwanaki guda 10, insha Allahu bayan Ramadana sai kaga ya ɗora akan ibadan ya ci gaba. Dama ai makaranta muka shiga na karantar da tsoron Allah, akwai courses daban-daban. In ka koyi waɗannan courses ɗin ka ƙware a cikinsu, bayan an yaye ka a makarantar kuma sai ka ci gaba da yin aiki da su, ba wai ka jingine ba. Domin kun san wasu daga cikin mutanenmu akan samu ubbadu shahar Ramadan, masu bauta a watan Ramadana kadai, daga zarar Ramadana ya wuce kuma sun jingine. Yanzu galibi idan dan zo na a hanya, wani lokaci titi sai na raba kafin in samu hanya. Dandazon jama'a kawai an cika masallatai, har kan titi an cika ana sallah. Sai ka rasa ina mutanen suke. Da zarar Ramadana ya wuce kuma sai ka neme su ka rasa. Masallatai a gari galibi sai ka ga sai an ƙaro sabin taburmai saboda akwai sabin members. Ramadana na wucewa kuma sai ka neme su ka mene? Ka rasa. Allah ya samu gyara. Yana daga cikin abin da ake so mu yawaita a cikin waɗannan kwanaki masu albarka, yawan karatun Alƙur'ani mai girma, yawan nafilfili, yawan istighfari, yawan addu'o'i. Mu yawaita addu'o'i a cikin waɗannan kwanaki masu albarka, kuma mu zanto muna da yaƙini da kyautata ma Allah zato zai karɓa. To insha Allahu gwargwadon yaƙininka da ikhlasinka da yadda kai addu'ar, Allah Maɗaukakin sarki dai karɓa, domin addu'ar mumini ba ta faɗuwa ƙasa banza. Yana daga cikin ibadojin da ake so mu yi ƙoƙarin yi a cikin waɗannan kwanaki shine ibada na itikafi. Mu iya ƙoƙari mu yi itikafi a cikin masallatanmu. An fi so a yi itikafi a ɗaya daga cikin masallatai guda uku, ko masallacin haramin Makka, ko masallacin Madina, ko masallacin Baitul Maqdis. Waɗannan masallatai guda uku su ne ibada na itikafi ya fi kamala a cikinsu, su ne aka fi so a yi ibada na itikafi a gurin. Amma ya halatta a yi a sauran masallatai, hatta masallacin khamsu salawat wadda ba na Juma'a ba, ya halatta ka yi itikafi a ciki, matuƙar kwanakin da za ka yi bai shafi sallar Juma'a ba. In ya shafi sallar Juma'a ne, to ka je ka yi itikafi a masallacin da ake sallar Juma'a ya fi, domin sallar Juma'a wajibi ne. Kaga kuwa ba zai yiwu kana itikafi a ce da ka fita daga nan masallacin da kake itikafi zuwa wani masallaci ka je ka yi sallar Idi ba, a yi sallar Juma'a ba. Amma idan kwanakin da za ka yi itikafi babu sallar Juma'a, ya halatta ka yi itikafi a masallacin anguwanku don iyalanka samu sauƙin kawo maka abinci ba tare da an sha wahala ba, ba tare da an samu kai cikin kunci na wa zai kawo maka abinci ba, ba tare da ka samu damuwa yanzu wa zai kawo abincin suhur akan lokaci ba. Kuma itikafin nan ko na kwana ɗaya ka gwada yi, in ya gagara ko na awa 6, in ya gagara ko da na awa 2, in ya gagara ko da na awa 1, ko tsakanin sallan azahar da la'asar, ko tsakanin magariba da isha'i, ko tsakanin isha'i zuwa asubahi, ko tsakanin asubahi da azahar, dama ce ta musamman kai amfani da daman kamin dama ta kubuce maka. Dama ne da Allah ya bamu, wadda wasu sun buƙata Allah ya basu bai basu ba. Mu dadige da ibada a cikin waɗannan kwanaki, ko da itikafi alal aƙalli na tsakanin sallah zuwa wata sallah ka yi, shine ka zauna a masallaci. Itikafi shine zama a masallaci da niyyar neman kusanci zuwa ga Allah. Ka yawaita istighfari, karatun Alƙur'ani mai girma. Hatta malamai suka ce karatuttuka na hadisi Ba za ka yi ba. Karatu na fiƙihu ba za ka yi a cikin itikafi ba. Karanta jarida ba za ka yi ba. Hawa WhatsApp ko Facebook ko Twitter ko Instagram da sauransu duk ba naka ba ne inda kana itikafi. Amma ya halatta kana itikafi a kira ka a waya ka amsa. Ya halatta kana itikafi ka kira waya ka ba da umarni. Ya halatta kana itikafi a gaya maka wane ba lafiya, ka kira waya ka gaishe shi, amma ba za ka tashi ka je asibitin don duba mara lafiya ba. In ka fita don duba mara lafiya, to itikafin ka ya yanke daga wannan lokacin. Allah ya ba mu ikon ribatan waɗannan kwanaki masu albarka ta hanyar gabatar da ibadoji a cikinsa, kuma muna roƙon Allah ya sa ibadojin da za mu yi ya zanto karɓaɓɓu ne. A yau insha Allah za mu shiga sabuwar sura, ita ce Suratul Ahzab. Idan aka ce Al-Ahzab shine ƙungiyoyi, ƙungiyoyi. Al-Hizbu shine ƙungiya ƙwaya ɗaya. Al-Ahzab kuma jam'i ne na ƙungiyoyi. Wannan sura madaniya ce, an saukar da ita ne Annabi bayan ya yi hijira ya zo garin Madina. Wannan yaƙi na Gazwatul Ahzab ana kiran shi da suna Gazwatu Khandak. In aka ce Khandak shine a tona ramuka ta duk hanyoyin da za a iya shigowa garinku, ku tona manyan ramuka da in sun zo da abin hawansu ba za su iya tsallakowa ba. Wannan ɗaya daga cikin sahabbai ne ya ba ma Annabi sallallahu alaihi wasallama shawara, ya ce mu haka muke yi a Farisa. To wannan tactics ɗin, lokacin da yaƙin Boko Haramun ya yi tsanani, har sukan kai hari barikin sojoji, matakin da Chief of Army Staff ya ɗauka, Buratai, a zo a zamaninsa, shine duk barukokinmu an yi khandak ta cikin katangan, duk an sa mota ta zo ta tona rami ta yadda koda sun zo da motar yaƙi, amoka ko ƙaramar mota, ba zai iya haye wannan ramin ba. A ina aka samu wannan tactics ɗin? Shawarin da ɗaya daga cikin sahabbai ya ba mu Annabi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallama kuma ya karɓi wannan shawarin. Saboda abin da ya faru shine an samu wasu wakilai ne, mutane 20 na shugabannin Yahudawa da manya-manya na cikin ƙabilan Banu Nadir, tun daga Madina suka tashi suka yi tattaki suka tafi garin Makka, suka je suka samu Ƙwarai suka ba su shawari, ya kamata mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, domin mun ga sha'anin waɗancan fa ya fara ƙarfi, sun fara mamaye Madina, sun fara mamaye kewaye, ana ta shiga musulunci. Mu je mu murƙushe su gaba ɗaya, ya zama na babu su, an gama. Ƙuraishawa an sosa musu inda yake musu ƙaiƙayi, suka amince, suka tura katin gayyata su ma wasu ƙasashe. Aka haɗa rundunar yaƙi ƙungiya daban-daban, aka haɗa bataliya na sojoji don a zo garin Madina a murƙushe Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi da sahabbai gaba ɗayansu, a bar jin ɗuriyar musuluncin gaba ɗaya a duniya. Da labari ya zo ga Annabi sallama, ya tattauna da sahabbansa, ɗaya daga cikin sahabbai ya ba da wannan shawarin: duk ta inda muke tsammani, musamman ta arewacin Madina da muke tsammanin za su kawo mana hari ta nan, to a je a yi tonon rami. Wannan tonon ramin da za a yi, nisansa malaman tarihi suka ce ya kai zira'i 5,000. Nisan inda aka yi tonon ramin ya kai zira'i 5,000. Faɗinsa kuma ramin ya kai zira'i 9. Tsayinsa ya kai zira'i 5,000, faɗinsa kuma ya kai zira'i 9, ta yadda abokan gaban nan in sun zo ba hanyar da za su bi su shigo garin Madina. Wannan ramin za ta zame musu alaƙaƙai. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki wannan shawarin. Aka zo, Annabi ya sanya sahabbai su kama aiki. Kowace sahabbai guda 10 sai Annabi ya ba su zira'i 40. A ce in aka ware sahabbai guda 10, sai a ce an ba ku aikin zira'i 40, wadda kuma ina tsammanin ko mota ne yanzu ta Bature da ta yi tonon irin wannan ramin zira'i 40, Za ta daɗe kafin ta kammala shi. Haka manzon Allah ya raba masa sahabbai, a yi tono kawai, ba ji ba gani, sahabbai sai tono ake yi, a ci karo da dutse, haka za a yi gwagwarmaya sai an fasa shi a ci gaba. Abu Huraira ya ce da yunwa ya yi yunwa, na ɗauki dutse na ɗaure a cikina don in ji nauyi a cikina, in ji daɗin yin numfashi. Yunwa ya ƙara yin yunwa, na zo na samu Annabi sallallahu alaihi wasallama, nake gaya masa ga fa halin da nake ciki, yunwa ya yi yunwa. Ya ce sai manzan Allah ya buɗe mun cikinsa, sai na ga shi duwatsu guda biyu ya ɗaura. Ai gaba ɗaya Abu Hurairah sai ya ji maganar yunwa kuma ta kau. Saboda idan kana fama da wata matsala, in ka ga wani wanda ya fi ka matsala, sai ka ga naka nafila ne, naka ba matsala ba ce. Wai ake ba da labari wata mata ne irin aihuwan farin nan ya ɗan fara murɗa ta, sai ta tashi kawai ta tafi asibiti, ta ce musu ta zo aihuwa. Aka shigar da ita ɗakin aihuwa, da a zo a gwada a ga tana mataki na nawa ne. Da ta je ta tadda wasu mata a kwance, wannan tana ihu, wannan kowa da irin abin da take faɗa. Sai ta fito but nurse ɗin ta ce, "Ya yi ki jira mana, da a zo a gwada a ga mataki na nawa." Ta ce bai zo ba tukunna, bai zo ba. To da dai yiwu ka ga kana cikin wani tsanani, amma wallahi idan ka ga wani yanayin da yake ciki, da ka ga kai kawai kai baka da matsala. Wala Allah kai matsalanka gida ne. Da ka ga wani ga arzikin Allah ya bashi, ga gidajen Allah ya bashi, amma babu lafiya, kunu ma sai ta hanci ake dura masa. Sai ka kai naka matsalar ma ba komai bace. Wai ake ba da labari, wai akwai wani wanda ya je ya samu sarkin garinsu, ya ce talauci ya masa yawa, da haka shi yana kira ga sarki a je a kashe shi. Da a je a kashe shi, sai wani ya ce, "Mai girma sarki, ina roƙon in an kashe shi a bani rigan jikinsa." Sai ya ce, "A'a, yanzu akwai wanda ya fi ni talauci har yana son wani abu daga wajena?" Aka ce sosai. Ya ce, "A'a, to mai girma sarki, ai haƙuri, ba sai an zartar min da wannan hukuncin ba." Duk yadda ka kai ga talauci akwai wanda ya fika, duk yadda ka kai ga kuɗi akwai wanda ya fika, duk yadda ka kai ga ilimi akwai wanda ya fika. Wa fawqa kulli zai ilmin alim. Saman kowane mai ilimi akwai wani mai ilimin da yake sama da shi, har ya dire zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Da haka a wannan hidima na tonon ramin nan, sahabbai sun sha wahala. Hadisi ya inganta cikin Sahih Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Mala Allahu buyutahum wa quburuhum naran." Allah ya cika gidajensu da kaburburansu da wata irin wuta, su waɗannan ƙungiyoyi na kafirai da za su yi taron dangi wa musulmai ɗin. Kama shagaluna an salatul wusta, kamar yadda suka shagalar da mu ba mu samu daman yin sallar la'asar ba, hatta gabati shamsu, har rana ta faɗi. Kai ko ka san Annabi sallama da ƙoƙarin kiyaye sallah akan lokaci, amma har rana ta faɗi da shi da sahabbai ba a yi sallar la'asar ba. Ka san hidiman ba ƙaramin hidima ba ne. A wani ruwaya, hadisi na Musnad na Imamu Ahmad, manzon Allah bai samu daman yin azahar da la'asar da magaruba da isha'i ba Hassan da dare yayi, kafin aka zo aka samu nutsuwa, aka zo aka yi waɗannan salloli ɗin. Wai dan Allah, waɗannan sahabbai da suka sadaukar da rayuwarsu dan addinin Allah, dan addinin ya iso gare mu, waɗanda Allah ya ba su satifiket 'yan aljanna ne, ya saukar musu da stamp na yarda, ya ce radiyallahu anhu wa radu anhu. Allah ya yarda da su, su ma sun yarda da Allah. Amma a samu wasu zindiƙai ba su da maƙiya a duniya sai su, su buɗi baki su kira wani su zage shi, kuma wai mu yarda da su kuma mu ci gaba da mu'amala da su. Baka da kishi kenan. Waɗannan sahabbai da Annabi ya ce, "La tasubbu ashabi," kar ku zagi sahabbaina, fa wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina yake hannunsa, da ɗayan ku dai ciyar da misalin girman dutsen Uhudu na zinare, ka ɗauka kai sadaka da shi fi sabilillahi, ladan da Allah dai baka bai kai sahabi ya ciyar da mudu ɗaya na gero ko dawa ko shinkafa ko rabin mudu ba. Na gaba ya yi gaba. Duk zagin da za a musu, wallahi ba zai rage musu mene ba, Ba zai rage musu komai ba, tunda Allah ya riga da ya ce ya yarda da su. Kai kuma asuwa ka da gudun lahiya. Waɗannan sahabbai da suka sadaukar da rayuwarsu akan wannan addini ya zo gare mu, wadda bincike ya nuna cikin sahabbai mutum ɗaya ya yi wa tattaki har Maiduguri ya zo ya kawo addinin Musulunci. Shi yasa jihar Borno a duniya tana daga cikin wuraren da mahaddata Alkur'ani mai girma suka fi yawa. Allah ya yi albarka mu gurin, musamman mahaddata na Alkur'ani mai girma. Mutum ne da aka gan shi babban ɗan boko, amma ƙa'idan gidansu sai an yi karatun ƙur'ani an sauƙi. Shi yasa a duk nan arewa ba inda ake girmama malamin addini ake ɗaukarsa da ƙima da daraja kamar Maiduguri, saboda sun san ƙima da daraja na addini. To, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama sun sha gwagwarmaya. Aka ce lokacin ba a saukar da sallan tsoro ba, ba a saukar da salatul khawfi ba. Inda an saukar da salatul khawfi ba, Allah ya ce fa in khiftum farijalan aw rukbana. In kuna jin tsoron abokan gaba, ku yi sallah kuna tafiya da kafa, ko ku yi sallah kuna kan abun hawa. Da sahabi da diga da cebur a hannunsa yana tono, zai yi sallarsa a haka, amma lokacin ba a saukar da sallar tsoro ba, da haka aka samu jinkiri, ba a yi sallah ba sai daga baya. Allah ta'ala ya samu dace. Alaramma, a karanta mana ayoyi guda ukun farko mu gani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين، إن الله كان عليما حكيما. واتبع ما يوحى إليك من ربك، إن الله كان بما تعملون خبيرا. وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabin, ittaqillaha, ka ji tsoron Allah, ka tsara dokokin Allah, wala tud'il kafirina, kar ka yi biyayya wa kafirai, wal munafiqina, da munafukai, inna Allaha kana aliman hakima. Lallai Allah Maɗaukakin sarki ya kasance aliman, masani ne, hakiman, mai hikima ne cikin dukkan al'amuransa. Wattabi ma yuha ilaika, ka bi abin da aka yi wahayinsa zuwa gare ka, min rabbika, daga wajen Ubangijinka, ko wattabi ma yuha ilaika, ka bi abin da ake maka wahayinsa, ko ka bi abin da ake wahayinsa zuwa gare ka, min rabbika, daga wajen Ubangijinka, inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Lallai Allah ya kasance mai ba da labari ne dangane da abin da kuke aikatawa. Wa tawakkal ala Allah, kuma ka dogara ga Allah, wa kafa billahi wakila, Allah ya isa ya zama abin dogaro. Waɗannan ayoyi bari mu sake fasara a karo na biyu. Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, ittaqillaha, ka ji tsoron Allah. Malamai suka ce Allah Maɗaukakin sarki ya fuskantar da kiran ne zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma Allah yana nufin mu al'ummarsa mu ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki.
Domin manzon Allah ya ce, ni na fi ku tsoron Allah. Duk al'umman nan ba wanda ya kai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tsoron Allah. To mu ma bayin Allah so ake mu ji tsoron Allah cikin ayyukanmu na yau da gobe, cikin mu'amalanmu na zamanmu da iyalanmu, mu'amalarmu na zamanmu da maƙwabtanmu, mu'amalanmu a hada-hadanmu na kasuwanci, mu'amalanmu a wajen ayyukanmu na ofis. Ka ji tsoron Allah. In ka ɗauki biro za ka rubuta abu, ka ji tsoron Allah. Akwai yawma yaqumun nasu lirabbil alamina, ranar da mutane za su tsaya gaba ga Ubangijin talikai, dai maka hisabi akan wannan abin da ka rubuta. Wai ana tambaya tsakanin 'yan fashi da makami da masu fashi da biro, suwa suka fi cutar da talakawan Najeriya? Masu fashi da biro. Domin wani malami ya ce satan ma har ta bidiya ake yi, mutum ya saci abin da ya fi ƙarfin abin da zai ci da shi da zuriyarsa, kuma da bayro ake yi. Duk sanda ka riƙe bayro za ka yi rubutu a ofis ɗinka, ko an kawo maka takardan ka yi rubutu a gida, ittaqillaha, ka ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki, yana ganinka, mala'iku suna rubutawa. Da a zo a baka littafin ayyukanka, shine wa wudi alkitabu ala ramma.
ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا، ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا.
Allah ya ce wudi alkitab, da a zuwa ajiye littafin ayyukan bayi, kowa da nashi. Fataral mujrimina, Allah ya ce sai ka ga masu laifi mushfiqina mimma fihi, suna cikin tashin hankali dangane da abin da ke cikin littattafansu na ayyukansu. Wa yaquluna, suna cewa ya wailatana, ya kaitonmu, mali hazal kitab, wannan wani irin littafi ne, la yugadiru sagiratan, baya barin ƙaramin laifi, wala kabiratan, ko babban laifi, illa ahsaha, face sai ya kiyaye shi. Allah ya ce wajadu ma amilu hadira, mutane za su samu duk abin da suka aikata gashi nan a halarce. Kai ka manta ma da kayi wannan ciwaciwan, sai ka gan shi ɗul gashi nan a gabanka, ka manta. Da ka duk sanda za ka yi kasuwa ka ji tsoron Allah, zamanka da iyalanka ka ji tsoron Allah, mu'amalanka da makwabtanka ka ji tsoron Allah. Mu yi ƙoƙari mu cusa ma 'ya'yanmu tsoron Allah, ba tsoronmu ba. In tsoron Allah ya dasu a zukata, magana ta ƙare. Ya ayyuhan nabiyyu taqillaha, ya kai wannan annabi ka ji tsoron Allah. Wala tudi'il kafirina wal munafiqina, kar ka yi biyayya ma kafirai kuma kar ka yi biyayya wa munafukai. Ana samun munafukai a cikin musulmai wadda ake musu kirari da kafir kafir, kafu kafiri, kafirci, wadda azaban munafukai, innal munafiqina fi darkil asfali minan nari, su a can ƙarƙashin ƙasa suke na wuta ma, azabar su ta musamman ne. Shine wanda zai bayyanar da musulunci a baka, amma a zuciya kuma ya ɓoye mene? Kafirci. Shine idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu yashhadu innaka la rasuluhu wallahu ya'lamu innal munafiqina lakazibun. Sukan zo dan yaudara su ce manzo Allah mun yi imani kai manzo Allah ne. Allah ya ce ya shaida kai manzo Allah ne, amma wallahu innaka rasulullah wala yashhadu innaka wallahu ya'lamu na Allah ya san kai manzon Allah ne, wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun.
Wallahu ya'lamu
Allah yana shaida cewa lallai munafikan nan ƙarya suke yi. Allah ya ce kar ka yi wa munafikai biyayya. To munafunci kashi biyu ne, akwai nifaqul amali, akwai nifaqul i'tiqadi.
Nifaqul i'tiqadi, ƙudurce munafunci a zuci, wannan yana fitar da mutum daga musulunci. Nifaqul amali, munafunci na aikace, shi kuma baya fitar da mutum daga musulunci, amma yana da wasu sufa na musulunci, ai na munafunci. Shine idan mutum yayi magana yayi ƙarya, sufa ne na munafunci. In yayi alƙawari ya saba, sufa ne na munafunci. In an bashi amana ya ci, sufa ne na munafunci. In an yi husuma da shi ya ƙetare iyaka, duk sufa ne na munafunci. Kowane ɗaya daga cikinsu ba a so mu musulmai mu siffanta da shi. In ka siffanta da shi, to kana da siffofi na munafunci. Amma wannan munafincin baya fitar da mutum daga musulunci. Inna Allaha kana aliman hakima. Lallai Allah madaukakin sarki ya kasance aliman, masani ne akan dukkan al'amuran da ke faruwa, hakiman, kuma duk abin da Allah ya tsara akwai hikima a cikinsa. Wahalan da sahabbai suka sha wajen isar da wannan da'awan akwai hikima. Gwargwadon wahalarka, gwargwadon irin ladan da Allah Maɗaukakin sarki da ya baka, domin 'yan baya su ma su jajirce irin yadda 'yan farko suka jajirce. Na tabbatar da a wancan zamani babu diga da cebur irin namu wadatacce, babu mota na tonon rami na zamani da yanzu za ta tona muku rami. Amma wallahi haka sahabbai suka yi wannan aikin da hannu. Ba abinci, ruwa sai an yi wahala a samu, amma haka suka yi juriya don annabi ne ya ce a yi, kuma annabi Allah ya ce a masa biyayya. Domin in kana so, ƙul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. In kuna son Allah, to ku bi annabi, sai Allah ya so ku. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Duk wanda yayi biyayya wa manzo Allah, to yayi biyayya ma Allah ne. Allah ya ce wattabi ma yuha ilaika, ka bi abin da ake maka wahayinsa, shine littafin Alqur'ani mai girma, min rabbika, daga wajen Ubangijinka. Inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Lalle Allah madaukakin sarki ya kasance mai ba da labari ne dangane da abin da kuke aikatawa. Duk abin da muke aikatawa, babba ne, ƙarami ne, kai ka manta ma, Allah zai zo ya baka labari ranar tashin kiyama. Rana kaza ga watan kaza, a waje kaza kayi kaza, ranan kaza ga watan kaza, da kai da wane da wane kun shiga ofis, kun buga takarda, za a yi kwangila na boge, kun ciro kuɗi kun raba, kai an baka kaza, kai an baka kaza, kai an baka kaza, kai kazan da aka baka ma sai ya ƙare a jinya. Dama kuɗin cuta na menene? Na jinya ne. Ba yadda za a yi, duk ɗan da ya hana uwarsa bacci, wallahi shi ma bai sai bacci ba. Ka gama satan kuɗin talakawan, kuma Allah ya zo ya jarrabe ka da musibu iri-iri. Kai baka ji daɗin kuɗin ba, kai kuma baka mayar ba, balle ka huta. Allah Maɗaukakin sarki mai ba da labari ne akan duk abin da muke aikatawa. Wannan kaɗai ya ishe mu wa'azi. Yanzu idan aka ce gurin nan an saka CCTV kyamara, za ka ga in ka je gurin kana taka tsantsan, saboda gudun kar a gani ta kyamara kayi wani abin da yake ba mene ba, ba daidai ba. Billahi lazi la ilaha illa huwa, akwai CCTV kyamara a rataye a wuyanka. Wallahi yana shooting ɗin komai da kake yi. Shine wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unqi wa nukhrij lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura, iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Kowane ɗan adam mun rataya masa abu a wuyansa wanda yake bidiyo coverage na duk abin da kake aikata na rayuwanka. Ranar tashin kiyama za mu fito maka da shi, littafi ne da za ka haɗu da shi a buɗe. Sai Allah ya ce maka ikra kitabaka, karanta littafinka, kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Kai da kanka ka isa kai ma kanka hisabi. Kai da kanka kana gani kawai ka san ina ne makomarka. In aka ce ga CCTV kyamara a nan, to da aka ga mutane suna taka tsantsan, ko supermarket ka je in akwai wannan, ko wani ma'aikata ne, da ga mutum yana taka tsantsan akan duk abin da zai, saboda ana muraƙaba, ana lura da shi.
To Allah ya kamata ka ji tsoro sama da CCTV kyamara. Allah yana kallon ka, mala'iku suna rubutawa. Lokacin da za mu tafi Saudiya a Kano, a airport akwai wanda muke tare da shi zai tafi da goro. Da muka zo, jami'an tsaro da ya gani sai ya ce masa, "To ka kawo wani abu." Ya ce, "Nawa dan bayar?" Sai suka yi ciniki. Da ya sa hannu a aljihu, ce, "Kai, kai, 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 kar ka sa hannu." Ya ce, "Koma ta can lungun, ba kyamara." Sai ya koma ta lungun, sai shi jami'in tsaron ya je gurin, sai ya karɓa cuwa-cuwan tukunne, dawo ya ce, "Je ka." Ya ce, "In anan ne akwai kyamara da a gani." Don girman Allah, wa ya kamata mu ji tsoro a ko'ina muke? Allah da ka ji tsoro duk inda kake. Kyamaran Allah ya fi na bature. Allah ya azurta mu da tsoronsa. Allah ya azurta mu da tsoronsa. Wallahi inda da tsoron Allah, da ɗan sanda ba shi da aiki. Inda da tsoron Allah, soja ba shi da aiki. Inda da tsoron Allah, ɗan kasuwa ba zai cuci mai sayan kaya ba. Inda tsoron Allah, mai sayan kaya ba zai cuci 'yan kasuwa ba. Inda tsoron Allah, ba za a naɗa ka gwamna a jiha ka cuci talakawanka ba. Inda tsoron Allah, ba za a naɗa ka kwamishina a ma'aikata kaza kai cuwa-cuwa ba. Inda tsoron Allah, ba za ka zama ɗan majalisar jiha ko na tarayya a haɗa kai da kai a yi cuwa-cuwa a cutar da al'ummarka ba. An kawo muku motion, gwamnati na so ta je ta ciwo bashi, sai ku tambayi gwamnan me dai da shi. Idan ba ku gamsu ba, ku ce ba mu yarda ba, ba za a ciwo bashin ba. Amma ina, a aljihun masu mulkin suke. Tun zamanin Obasanjo shi ya fara lalata sanatocinmu da 'yan majalisunmu, ya fara raba musu Ghana must go na kuɗi. Sai ga kawai an yi obey, kawai an yi biyayya. Ai ya kamata sai kowane ɗan majalisa ya ce, "To zan koma mazaɓana in je in yi shawari da al'umman da su suka turo ni Abuja. Wannan bashin da ake so a ciyo a ƙasa, sun amince ko ba su amince ba? Wannan dokan haraji da ake so a ƙaƙaba ma talakawa, ba za mu sa hannu ba sai mun je mun zauna da mutanenmu, kuma a mana bayanin harajin filla-filla, dalla-dalla, daki-daki, da kuma menene dai je ya dawo, me al'umma za su amfana da shi." Amma Allah ya ba mu arziki, ya shimfiɗa arziki a ƙasar nan. Man fetur kullum ɗiba ake, kuma kullum ƙaruwa yake, koyaushe kuma ƙara gano wasu sabbin rijiyoyin mai ake yi. Kuma bayan Allah ba za ku bar su huta ba, ya kun ɗora musu wani sabon haraji. Wato tsarin yadda Turawa suke gudanar da rayuwarsu cikin haraji, musamman na Faransa, shi ake so mu ma a ƙaƙaba mana, ya zama na baka da 'yanci ta ko ta ina. Da haka wannan doka na haraji, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya wargaza shi, kar Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su nasara a kan shi. Masu wawure mana kuɗi a ƙasar nan, Allah ka mana maganinsu, Allah ka mana maganinsu, Allah ka musu mummunan damƙa don ya zanto wa'azi ga 'yan baya. Idan wane ya sha da ƙyar ko Allah ya hallakar da shi, wala Allah sai ya zanto wa'azi ga 'yan baya. Amma yanzu an mai da dukiyar gwamnati ta zama ganima. In ba ka samu dama ba ka ɗiba ba, gani ake kai wawa ne. Kuma wallahi da ka saci dukiyar gwamnati, gara ka saci dukiyar ɗaiɗaikun mutane, don kai kaɗai da shi da ka iya neman gafaran kai yafe maka, gafara sai yafe maka. Amma na gwamnati sai yawan al'umman da ka zalunta ka bi su ka nemi yafiya a wajensu. Wani yana jin ka a gidan rediyon BBC ko Albarka Rediyo ko Gulaf FM zai ce, "Wallahi matsiyaci, ba za mu yafe ba." Zai ce, "Wallahi ba za mu yafe ba. Babana har ya mutu yana jiran kuɗin gratuitinsa a biya bashi, kun ƙi, wallahi ba za mu yafe ba." Ko ba haka ba ne? Allah ya samu gyara. Yana da kyau masu mulkinmu ya zanto suna samun mashawarta na ƙwarai na kusa da su, wadda za su gaya musu abin da ya dace, ba abin da ransu yake so ba. Ka galibi masu ba su shawari sukan duba ta ina baki ya karkata, ai ta nan yawu yake mene zuba, ta nan da a ba da shawari. Amma an kawo motion, ina so dan yi aikin hanya kaza da kaza da kaza, a matsayinku na masu ba shawari, mai girma gwamna, muna ba da shawari a haƙura da aikin nan, a biya kuɗin gratuity tun daga 2012 har zuwa 2026, duk waɗanda suka yi ritaya, saboda wasu da damansu sun mutu, Da ba su suka a kansu, ga halin da suke ciki a cikin kabari, har yanzu ba a warware matsalan ba. Ga 'ya'yansu ana so a aurar da su, babu kuɗin da za a yi musu aure. Kaga biyan wancan ya fi muhimmanci sama da yin kwalta, ko ba kwalta da a rayu. Amma waɗannan sun rasu, wani hali suke ciki a cikin kaburburansu? Ana buƙatar kawo musu tallafi. Yanzu misali, ai ya ɗaga ma gwamnati hankali wasiyan Dalhat Hamid Bello, Allah ya ji kansa da gafara, na cewa yana roƙon 'ya'yansa don Allah bayan rasuwarsa, in gratuitinsa ya fito su biya masa basussukansa. Ba gwamnati ta yi cap ta ce za ta biya basussukan ba, da a biya shi gratuitinsa gaba ɗaya da a biya ba? Shi kaɗai ne ya rasu? Shi kaɗai ne ya rasu? Nawa ne suka rasu ma'aikata wanda su ma irin wannan da same wannan matsalan su ma a cikinsa suke? Wallahi shugabanninmu, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Ku tuna ranar da za ku tsaya a gaban Allah ranar tashin alkiyama. Ku yi abin da ya dace ma talakawanku, ba abin da ku son ranku ba ne. Idan talakawan ba za su iya ce muku komai ba, billahi lazi la ilaha illa huwa, akwai gaban Allah ranar da babu lauya da zai kare ka, ranar da babu wani sanda da ka ɗauko. Allah ya ce: ha antum haula ijadaltum anhum fil hayati dunya faman yujadilu Allah anhum yawmal qiyama. Idan a nan kana da lauya da zai kare ka, ko za a yi rubuce-rubuce a kuɓuta a gaban EFCC da ICPC, wa zai kare ka a gaban Allah? Billahi allazi la ilaha illa huwa, babu. Mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah akan dukkan al'amuranmu. Wallahi tallahi akwai radda Allah zai tsaye da mu a gabansa ya mana tambayoyi. Inda hakkin wani a kanka, ka ji tsoron Allah ka mayar masa da hakkinsa. Inda hakkin wani a kanka, ji tsoron Allah ka mayar masa da hakkinsa. In babu, je ka neme shi yafiya, ku yi balansin. Kar ku tsaya a gaban Allah Maɗaukakin sarki yana ce ma Allah a karɓa masa hakkinsa a wajenka. Don ka fi shi ƙarfi, ka taka shi, ka murkushe shi a nan duniya, ba inda ya iya da kai, ba inda zai iya kai ƙaranka. To akwai ranar ƙin dillancin kura, in ji Bahaushe ya ce ranar da rigar mai gari ya ɓata. Akwai ran da za a tsaya a gaban Allah ranar tashin alkiyama da Allah zai yi hisabi a tsakanin bayi. Ubangiji ta'ala ya ce, wa tawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah Maɗaukakin sarki, wa kafa billahi wakila. Allah Maɗaukakin sarki ya isa ya zanto abin dogaro. To saura bi na uku na waɗannan ayoyi, sai Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu gobe, sai mu cire darussan da za mu koya a waɗannan ayoyi guda uku da ake so mu ɗauka mu ɗabbaƙa shi a cikin rayuwarmu. Abinda muka faɗa daidai, Allah ta'ala ya sa mai tarayya cikin lada. Inda muka yi kurakurai, Allah ya yafe mana, kuma Allah ya gwada mana gaskiya ya ba mu ikon binta komi ɗacinta. Kar ka ji wa'azi ya yi zafi ka ce an ci mutuncinka ko an maka ba daidai ba. Ita wa'azi bulaliyar kan hanya ne, shaɗi yaro shaɗi babba. Shi yasa wani babban mutum da wani malami ya je masallacinsa ya yi wa'azi, shi malamin bai san shi ba, baƙo ne. Da ya je wa'azi gaba ɗaya ya yi wa'azi akan laifuffukan mai gidan ne, shi bai sani ba. Mai gidan ya ce ƙur'ani kenan, ya faɗi laifinka ya faɗi na babanka. Bulaliyar kan hanya ne. Fa'idar jin wa'azi shine idan na ji laifi na yi ƙoƙari in gyara. Billahi lazi la ilaha illa huwa, mai wa'azi ba zai zo da nufin ya ci mutuncinka ba, ba zai zo da nufin ya aibanta ka ba. Bulaliyar kan hanya ne kawai. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah, muna roƙonka da sunayenka masu tsarki da siffofinka na kamala. Allah, ka gwada mana gaskiya ka ba mu ikon binta. Allah, ka sanya mu cikin bayinka na ƙwarai masu taƙawa da ikhlasi, masu kiyaye dokokinka. Allah, ka sa mu dace da daren Lailatul Qadari.
Allah, muna roƙonka, Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu Najeriya. Ya Allah, sojojinmu da sauran jami'an tsaro, 'yan sanda da sauransu, Allah ka taimake su, Allah ka ba su nasara akan 'yan ta'adda a duk inda suke. Ya Allah, masu taimakon 'yan ta'addan nan na cikin gida da na waje, Allah ka fi mu sani. Allah, muna kai kuka gare ka, Allah ka mana maganinsu. Allahumma alaika bihim, Allahumma alaika bihim, Allahumma alaika bihim, Allahumma dammirhum tadmira wala tugadir minhum ahada. Allahumma la tu'akhizna bi dhunubina wala bi dhunubi ghayrina. اللهم لا تؤاخذنا بذنوبنا ولا بذنوب غيرنا. اللهم لا تؤاخذنا بذنوبنا ولا بذنوب غيرنا. ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اجعلنا من المتقين. اللهم اجعلنا من أهل جنة الفردوس. اللهم اجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم أجب دعاءنا، اللهم أجب دعاءنا، اللهم أجب دعاءنا. اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل صلاتنا، اللهم تقبل قيامنا، اللهم تقبل عباداتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.